Ina so ki je ki gudanar min da bincike, ki gano min waye ubangidan Timoti.
Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshakiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi.
Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai baka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita.
Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina. So ni na san faudata ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Muna buƙatar kyakkyawan tsaro.
Ok ma.
Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka?
Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take.
Halin so jarumta ba ta tankwarar so, domin shi sadauki ne. Kuɗi ko mulki ba su mallakar so, don shi sarki ne. Yakan iya ɗaga daraja ta masoyi ko da bawa ne. Yakan iya ƙasƙantar da masoyi ko da shi sarki ne.
Ko ina ba su ofis ɗin yayi zuwa yaya zancen nan da kika ɗin isa, wallahi ya tabbatar min da cewa ya ji ya gani. Ya saka mata.
Ni wallahi na ɗauka wani gagarumin abu ne ya same ni. Sa nake wata sana'ar ma ka canja ka daina fama da wannan nauyin dila a kan. Ko wani abin farin ciki ne gagarumi ya same ni. Kuma aka ɗau wannan magana kake wannan farin ciki. Wannan.
Yanzu Zuwaira, wannan ba abin ai farin ciki a murna ba ne? Haba Zuwaira, kin san fa kullum fargaba ta akan yarinyar nan wani ya bijiro da auren ta ban san ya zan yi ba. Amma Allah ya kawo min liɗifi mutumin nan wani abu da ya ƙara bani farin ciki ya ɗaɗa ni da ƙasa. Ya yi shi ya ce kayan ɗaki, kayan lefe, in duk wata ɗawainiya ta aure shi ya ji ya gani baya buƙatar komai, shi ɗin take buƙata a kai masa. Alhamdulillah.
Ni wallahi na lura baka damu da damuwa ta. Ka damu ba wallahi.
Ni na ga na zo miki da zance na murna da farin ciki sai tarbunewa kike, ko dai baki ji daɗin al'amarin nan ba ne?
Ni ka ce ban ji daɗi ba. Wa ya kawo maka albishir kake da farin? Tun yaushe ne murna ta ne Allah sanya alkhairi. Kawai dai ina da matsaloli ne da damuwa, kuma kai matsalar ka sai dai ka sai ta kanka, ni ba ka gani.
Na ga dai lafiya lau na fita na barki. Me kuma ya faru?
Ai baya ba ta da kaɗan. Ka san me Allah zai yi? Zai iya yiwuwa ma in mutu. Dan dai kawai kai ya zama mijina ne, dole ko da na rasu sai an jira ka zo, saboda ka ce aure ƙarya ba ƙarya ba ne ba, kuma dole kai ne wani. Amma ba a san abin da baya za ta haifa ba. Saboda haka bayan ka tafi na tafi da zazzaɓi da ciwon kai, ba na jin daɗin.
Ai ba sai ni ba Zuwaira, sai Allah ya ba da lafiya. Mun ki dani.
Kai, tuna dai na ka dame ni.
Dame ni Zula Daini, ba ka tunawa. Kawai ta taka matsalar kake yi, ni baka san me ke damuna ba saboda Allah Zula Daini. Zula Daini, ina cikin matsala Zula Daini. Zula Daini, ƙwaƙwalwa ta a cikin matsala, ina cikin tashin hankali nake Zula Daini.
Dama na zan ce masu ɗan ƙaramin ciki haka suke fara. Ina zuwa.
Halin so, halin so, to shi ne za ka yo girba mai sancin amana, don Allah sai ka yo duba.
Alhaji, da karanta min kake, ka san ni ba iya karatun ne ba. Da ya fi.
Bayani zan miki. Ina da kwafi, ke ma kina da kwafi. Duk abin da na kashe tun daga farko har zuwa wannan watan da ya gabata, duk yana rubuce a cikin. Sannan kuma na zo da mutane suna nan a wasu da dillalai. Za a shigo gidan nan, za a yi masa kuɗi, a yi masa kima, saboda a digirgire kike a zaune a gidan nan.
Haba Alhaji, haba Alhaji, me ya kawo magana zuwa da lauyoyi kuma? Magana digirgire ai ba shi ba ne Alhaji, karfa min asiri dan girman Allah ka taimake ni, na san kana taimako na. Wallahi tallahi yanzu zancen da nake maka ƴaƴan nan suna nan a gidan nan, na kira ɗayar ba. So nake ƙoƙarin da nake ta yi nake ta yi ina taimaka fafutuka nake taimaka in ga auren dan an gutsure kuma saki uku nake so a yi wanda har abada ma ni shikenan ba za a koma ba. Wallahi ina ƙoƙari Alhaji, kai haƙuri ka dan bani lokaci.
Hajiya, gogagge ne ni lamba ɗaya. Na yi hurɗa a duniya, na yi hurɗa da Turawa, na yi hurɗa da Indiyawa, na yi hurɗa da Canawa. Amma saboda Allah a cikin lungu wai za a zo ana raina mu.
Ba wallahi ba raina hankali. Tsakanina da kai ai babu wannan. Sai girmamawa da mutunta juna. Dan girman Allah Alhaji ka rufa min asiri. Ba na so asiri na ya tona a unguwan nan dan Allah dan Annabi idan na bar gidan nan ina za ni? Kai kuna ina ne wai?
In kina so je wacce na zaɓa dole ne a sa mijin ya sake ta kowaye shi.
Zan ki.
Ni in ban da ma dai kawai kada ni zara da gaba ɗaya zan tafi da su ɗaya te wanke wanke ɗaya te shara.
Wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Ai ba aura zan yi.
Ba Alhaji ai aure muka yi da kai ni. Yi muka yi da kai zaka aura.
Ina ganin bai kamata ka sa abin nan a ranka har ya dinga damun ka haka. Na ga ka duba ka ga wannan matar a cikin mazajen 'ya'yanta fa ba wani wanda ta tsana sama da kai. Ba don komai ba saboda tana ganin kai Allah bai baka abin duniya.
Ban damu ba da damuwar waccan baiwar Allah. Ban damu da ƙiyayya da take min ba. Abin da ke faruwa shine idan har abin nan bai tabbata, to gidan da suke takama da shi zai zama ba nasu ba. Kaga an ta gayyara. Ta yaya za a yi matata ta samu nutsuwa?
To amma me zai sa yanzu ka zo ka sa kanka a cikin damuwa saboda tana cikin damuwa? Ni dai nake ka bata ta ɗanɗana kuɗarta, hakan zai zama mata darasu.
Ba ita ce damuwata ba. Matata ce damuwata. Saboda ba zan iya bari tana cikin wannan halin ba.
Mene a ciki to? Ai ba tana da gidan iyaye ba da gidan sai ai sai ta koma inda ta fito. Koma gidan iyayenta ta je ta ci gaba da zama. Wannan shine kawai mafi sauƙi. Hakan zai zama mata darasu a tare da ita. Ba masu kuɗin ta ɗauka take ganin cewa su ne za su taimaka mata su mata abin kirki ba ne suka yi mata ta
Gaskiya ba zan bari wannan abin ya faru ba. Na sani tana da gidan iyaye. Matata kuma za ta dawo gidana. Ita kuma waccan da take fuskantar barazana dangane da mijinta, ita ma kaga rayuwarta ta shiga wani hali. Idan matata za ta dinga tuna wannan, ko a wani irin gida na saka ta, ba ta samu kwanciyar hankali ba. Da haka ya kamata na ba da gudunmawa ta yadda zan hana faruwar wannan al'amarin.
To me za ka iya yi? Harka ce ta kuɗi. Kai kuma ba ka da ko sisin nan, to me za ka yi?
Ka yi haƙuri.
Aka yi saki uku wallahi zan baka. Na rantse da Allah ni na gaya maka, na maka bayanin nan tintin na gaya maka. Wallahi tallahi ba ganewa ake ba. Amira, ke Islam, ku taho mana. Ku rufa min asiri, in ba ku rufa asiri ba yawa zai zo ya rufa min ƴaƴan nan. La ilaha illa dan Allah riƙe takardar nan, ba na so ta saba da hannuna.
Je ku sasanta.
Ka taimaka min. Kai ku fito mana. Ku zo ku rufa min asiri. Kuna ji ina ta kiran ku, ku taso. Ku tashi mu je ku ba shi haƙuri. So kuke ku ga titi kuke so a fitar da ni? Mu je. Dole ne mu je ku rufa min asiri wallahi. Je, je. Je, je ku ne. Kaɗai za ku rufa min asiri. Kun tattoge duk kun ki kuna neman asiri na ya to.
Yaya, ni wallahi har sai wani yaƙi haƙora kake kana ta wani dariya. Haba yaya, yaya ka bani kunya wallahi, ka bani kunya. A ce duk cikar danginmu da batsi wasu. Yanda muke da kyan nan ɗas ɗas yaya baka hango kowace ba sai ka ɗauko wai Baraka. Yaya ka bani kunya billahi. Barakan nan ba danginmu ba ce, Baraka ba ta da wata dangantaka da mu. Ba dangin na dange ka ba yaya. Yaya a ce wai ka hango Baraka. Yaya za ta je ta miƙe ƙafa. Ta rakashe a cikin gidanka. Ta sha lemo mai sanyi ta kora exotic yaya. Eh, ta kalli talabijin black zuma mu fa black and white ɗin nan yaya ta gagara. Kai yaya ban ji daɗi ba wallahi ban ji daɗi ba.
Zuwaira, to menene a ciki? Ba ta isa ba ne? Ko Baraka ba ta kai a aure ba ne? Ni ban ga wani abin na cikin wannan magana.
To yanzu ta yaya gida bai koshi ba za a kai wa dawa saboda Allah eh? Ga mu da 'yan mata a cikin gidan nan eh? Da waɗanda na girma da waɗanda ba su kai ni ba. Da daidai ni ba su tafi ba. Suna nan a ƙasa. Yaya amma ka rasa wacce za ka hango sai Baraka. Yaya ba kai min adalci ba wallahi da.
Ai ni na ga kamar ba wani damuwa. Aiki kika yi ko?
Yaya dole in damu. A ce arzikinka sai dai ka binci nan mana amma Baraka za ta je ta hau daula arziki. Ta je ta canja fata yaya. Muna nan muna fama da bakin tuwo yaya. Yaya tuwon dawon nan ba daɗi gare shi ba sai dai a ci shi dole.
Kin ga wannan duk daga baya ne. Magana yanzu ake yi, yanzu magana ce ta yanzu. Ko ba haka ba ne?
Yanzu kana kallo na je na bakanta yarinyar nan duk inda zan bakanta ta ka sa na warware hadda gaba ɗaya cif a kanta na bakanta ta na bakanta ta a gurin ɗan uwanta in bakin jini ne ma na sa mata a gurin mutane ya yarda akan buƙatar ka. Ni wallahi da ka zo ka ce za ka auri Baraka, da ka zo ka ce za ka auri Baraka da ƙyar na tattaro hankalina na tattaro nutsuwata na kamo bakina nan na kamo bakina can sannan na haɗa shi cas kafin na zo na sunkuyar da kai na zubar da kunyar tawa sannan na faɗi cewa za ka aure ta. Gaskiya yaya haka bai kamata ba.
Kin ga nan fa aikin kuɗi kika yi. Wannan duk daga baya ne, wannan abubuwa ne da suka faru daga baya. Magana yanzu ake yi, yanzu magana ce ta yanzu. Ko ba haka ba ne? Wannan ma aikin kuɗi kika yi. Eh, aka biya ki. Kuma yanzu gashi nan za ki ci riba. Ki mai da abin da da ma ba ki samu ba. Abubuwan da kika rasa ba yanzu za ki biya za ki same su.
To ya na iya yaya? Tabbas aikin kuɗi na in ji da mus.
Ba ki samu ba.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. To shi ne za.
To ya aka yi, wace daga ciki zan kula?
To ai ba wannan magana ake ba yanzu Alhaji. Yanzu dai a dai baka haƙuri su kun su sa baki su taya ni in baka haƙuri.
Yanzu dai Umma ina da magana. Idan muka bashi haƙuri komai ya wuce?
Ku dai bashi haƙurin tukun ku taya ni dai shine a bashi haƙurin.
Shikenan, ai durƙusawa da ba gajiya ba ce.
Me ka zo idan a zo duk a jagwalgwala min abubuwa da sun rikice min?
Ki haƙuri. Islam. Yana ku anan. Me ka ku gaban wannan kuke shirin durkusa masa?
Shine dai wanda nake gaya maka ɗin nan.
Na gane shi. Bawan Allah.
To ina ruwanka kuma da shi?
A'a, ƙyale shi.
Ki haƙuri ma. Bawan Allah.
Ina jin ka.
Ka ji tsoron Allah. Idan ita mahaifiyarmu da ka zo gurinta ba ta da aure, waɗannan ai matan aure ne.
Kai, wace irin magana ce wannan in ba mata aure ba ce? To gaya min dai a sabon gari aka tsinto ni?
Ki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Hanyar da ka ɗauka kwata-kwata ka san a matakin shari'a ba ta dace ba. Kai ba musulmi ne. Ya za ka zo ka sa matan aure a gaba kana neman wani abu a gurinsu bayan ka san ce
Wani zai kira wani kawo wani ko.
A wannan wayar saboda Allah, ai haƙuri ya kamata ka bashi. Ni fa ba fa harkar makaranta ake ba, ba ci aka a shiga aji ba fa.
Ai ba a ƙwace wa yaro garma. Wanda ya ce zai haɗi gatari sai a saka masa ƙofa.
Ya Zaladani, don Allah ka yi haƙuri. Ban san me kunnuwanka suka jiye maka ba, amma ka san ni mai ƙaunar ka ce, kuma mai son ci gaban Baraka. Ka san irin ɗawainiya da wahalar da ne akan Baraka. Yaya, dan Allah dan Annabi, ka fahimce ni, ka san cewa ina son ka. Dan Allah ka kai.
Ai kin san makomarki.
Wayyo Allah na, na shiga tara. Wayyo Allah na. San hukuncin da za a yanke mu. Wayyo Allah.
Na sa ma naira miliyan 4.
Na gansu. To maganar canjin ba.
Nan za ka kawo. Nan za ka kawo tunda kai ma cewa kai in baka canjin ka ai.
Ba komai. Ka riƙe.
Na gode. Da zaki wannan maganar, ni man da nake sawa a motata ina zirga-zirgar zuwa nan ruwa nake zubawa.
To ni da nake tsaya nake magana da kai, ni numfashi na kai kake bani?
Yalla bai. Wannan kuɗin za su tabbatar da cewa gidan nan ya zama nasu. Ba kai ne Alhaji Tukur da Moriya ba?
Ni ne ƙwarai da gaske.
Kana aiki a kamfanin Baballa Salim and Sons.
Ƙwarai.
Ka san 'ya'yansa?
Eh to na san wasu amma ban san wasu ba.
Ni ne Okasha A. Salim, babban ɗansa.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Barka dai.
Na zaɓi rayu haka ne saboda ina so na samu mata irin Islam, kuma Allah ya bani. Don haka yanzu babu sauran ɓoye kaina. Zan bayyana kaina ko don matata ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Na samu abin da nake nema.
To an biya ka shikenan.
Amma yallaɓai ai haƙuri, ka san dai ba laifi na
Ba yanzu dai laifin waye? Wuce je ka, da baka ce kana so ba za a yi haka?
Naji. Amma nasihar da zan miki, dan Allah dan Annabi ki kiyaye gaba.
In ma ban kiyaye ba haihuwa ta min rana ba abin da ya dame ka, in ɗauko wanda ya fi haka ma. Me yasa ka gaisa da shi? Je ka.
Soyayya ta su da kyaniya, in aka takura aka san haka za su yi.
Kuma na haifi 'ya'ya abin da nake so. Allah sarki ba mu je Amira.
Islam. Hankali ya kwanta. Ki gode wa Allah. Yi wa Allah godiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Kin ji daɗi. Insha Allah ba ki ba mace. Babu sauran damuwa.
Allah ya sa mu juna, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ki je ku gama magana. Duk abin da kika ji zuciyarki ta tuna miki kina da buƙata. Ko me shi, gurin zama, kayan sawa, da duk abin da yake so da zai faranta miki rai.
Amma me yasa ka ɓoye kanka?
Saboda ki. Da na bayyana kaina ba zan same ki. Kuma irin ki zan samu sai dai wata daban. Shi sa ne. Ki je ba komai.
Yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin
Wato wannan shine amfanin addu'a.
Halin so.
Shi yasa malamai suka ce addu'a usaiful mu'minin. Duk girman al'amari, duk muninsa, matuƙar ka riƙe addu'a to za ka yaƙe shi. Don haka ki sanar da ni idan har akwai wanda kike so, ko waye shi, ko a ina yake, matuƙar yana da cikakkiyar nagarta da tarbiyya, ne ya alƙawari ne kuma insha Allah zan aura miki shi.
Ni tun da nake a duniya ban taɓa jin ina son wani ba sai mutum ɗaya.
Waye shi?
Malam Isha'u shine wani
Okasha.
Malam Okasha shine mutumin da ya taɓa taimako na a rayuwa don Allah. Ba don yana neman wani abu a gurina ba. Ko magungunan da kaga na zo da su gidan nan shine isiya min.
Kin san ko waye Malam Okasha? Shi ne fa mijin yayar matar Yusha'u.
Ni dai a haka nake son shi. Ko ba komai yana da ilimin addini kuma sannan zai bani kariya.
Allah ya mana mai kyau.
Gaskiya Jibrin, tun da nake ban taɓa jin kunya irin na wannan ranar ba. Ina ganin na fita daga waccan matsalar, yanzu kuma na zo na sake shiga wata. Jibirin, gabaki ɗaya al'amura na sun riga sun kwaɓe, sun damalmale, al'amura sun gama lalace mun. Yanzu ni gabaki ɗaya ban san kuma me zan yi ba. Al'amura na sun lalace.
Yusha'u kenan. Wai kai Yusha'u, abin da yake bin mamaki da kai. Wai ya har kake ɗaukar ƙafa kake shigewa can ciki, kuma sannan surutu kake yi har kake kasa gane takun takalmin wanda zai shigo har a zo a kama ka?
A'a, dakata Jibirin. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce tak ta mai kaya. An juma ana irin wannan abin. Ba taɓa samun matsala ba sai wannan sau ɗaya aka samu wannan matsalar. Sabida haka ni ina ganin gabaki ɗaya komai nawa ya zo ƙarshe, komai nawa ya gama lalacewa, ya damalmale Jibirin.
Yusha'u, kar ka karaya. Akwai mafita. Kana da wata damar nan gaba.
Jibrin, kana ganin har yanzu akwai sauran wata dama?
Ƙwarai da gaske, ai matsala ɗaya ce. Shi mai shawara aikinsa baya ɓaci, kawai dai ba shi da sirri. Don haka tun da har ka zo gona, baka da damuwa, zan baka shawara insha Allahu kana da mafita.
Akwai sauran dama kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ta ango.
Ai na wuce amarya ni yanzu sai dai uwar gida.
Gaskiya ne, na yarda da haka. To wannan naki kenan, wannan nawa ko?
Ban gane wannan nawa
To ai kin san cikin nawa ai.
A'a. Duka zan zuba mana ka ci abinci ka ƙoshi.
Wai so kike sai tumbin nan na ya ƙara girma.
Eh, so nake.
To idan mun cinye ki daɗo, a bar shi haka. Idan mun cinye sai ki daɗo. Bismillah. Duk fa wannan sauran da kike ba. Ba fa yanzu za mu bar gidan nan ba. Sai dare za mu tafi. Dan haka ki ma ba a hankali. Da yake tauna Allah Allah ke zuba abinci mu ci mu tashi mu tafi. Sai dare za mu tafi in Allah ya yarda.
A'a. Me yasa ba za mu tafi yanzu? Ido na ganin ido ba saboda na ga hanya ko?
Ki da zaki koma ma gidan ɗungurungun, menene na wani ido na ganin ido? Abin da dai wata rana dole sai kin fito. Sai kin ga hanya kuma wata rana zaki sake koma, to me kike ci ne baka na zuba? Baiwar Allah.
Amma me yasa ba ka son Mu tafi yanzu.
Akwai dalili gaskiya. Ba na so.
Halin so.
Ba kowa nake so ya san cewa ba mun tashi daga gidan nan ba.
Halin so. Halin so.
Bayan ke, ba na buƙatar wani mutum ya sake sanin matsayina a halin yanzu. Na bayyanar da kaina ne bisa larura. Amma akwai al'amuran da har yanzu ban kammala su ba gaskiya.
Yanzu dai ka gama cin abincin sai mu tattauna. Saboda kaga ana cin abinci ana magana babu kyau.
Ko girki ya daɗi.
Halin so.
Ya rabiya.
Halin so yakan Mai soyayya.
Ke kullun karuwa kike. Uwar gida nan. Amarya kuma sabon gida.
Halin so yakan bayyana ga mai soyayya.
Allah mun gode.
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Na mu wankan kuma.
Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun
Ai ya fi kwanciyar hankali. In ɗauka yi mai gaba ɗaya.
Na soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san aka za su yi jinya.
Wai me haka? Ke da Allah can gafara. Me haka sai ka ce wata mai aljanu? Kin wani ɗauki wannan sai wani har wani haka kike wa gira kira wani me kike mata? Aikin banza. To wa kike wa anan? Ni?
Mabuɗin wahala.
In kwalliya kike so ki tafi gidanki ki je ki kwalliya inda za a gani a yaba a ce tayi, ba a nan za ki kwalliya ba. In kin yi a nan waye zai kalla, wa zai gani? Ni kike wa ko kuwa?
Umma, to ai komai lokaci ne, kuma insha Allahu zan koma kwanan nan.
Ni ba shi kenan ba in kika koma. To ki koma mana, zaman me kike? In dai har za ki koma din, koma mana. Kina nan a zaune. Babu wani karuwa, babu wani abu a tare da ke.
Halin so, halin so.
Kina wani zaune a nan, kin zo kin zauna kin rashe kawai. Ke yanzu baki da wani aiki a cikin gidan nan sai dai ki ci ki koshi. Ki je ki kashi. Shi kenan aikin ki. Allah sarki rayuwa. Ki duba ki ga yarinyar nan. Ki duba ki ga yarinyar nan. Islam. Yarinyar nan cin mutunci da wulakanci. Ai ni abin da ne mata wallahi ban miki ba. Ko da yake an ce mai haƙuri shi yake dafa dutse wai har ya sha romansa. Kin gani? Kina gani yarinyar nan ashe hutun a jikinta yake. Ashe ita ce mai ƙashin arzikin. Gashi nan. Ana ta huta da ita. Baiwa Allah. Ke kwa kina zaune?
Umma, menene kuma na yin gori? Ni da ya Islam fa duk abu ɗaya ne. Duk shi ma mijin na ai yana da arziki.
Da an miki gori. An miki gori na miki. Har da gori ba ma sai na daura miki da wasa. Na miki. Da kike cewa wai abu ɗaya ne kai ko ɗan biyu aka haife ku a rana ɗaya, ai abu biyu ne. Kowace daban ta faɗo. Barantana ita an haife ta shekara kaza biyu ta wuce an haifi wannan, ta ina za ku zama ɗaya? Kowa da irin ƙashin arzikin da ya zo da shi. Kuma bari ki jin gaya miki. Wannan gidan ma da ke zaune yanzu a ciki ke wani cewa duk abu ɗaya ne, arzikin ta da kike ci yanzu. Ke ma arzikin ta kike ci, saboda da ba ita wallahi da yanzu ba ma gidan nan.
Kuma Umma, ni ma ai nayi menene ban miki ba in baki manta ba? Lokacin da ni ma ina da dama a hannuna na iya ƙoƙari na don in faranta miki rai.
Gaskiya ne. Yarinya, ni yanzu ba ma zancen koma ba. In an koma ma ba zuwa zaki ki zira mai ido ki shiru ba. So nake in kin koma ke ma a riƙa dan samun abubuwan shiga suna fitowa daga gurin ki tukunna. Ba wai ki koma ki je ki zauna ba ki sa mai ido kuma ki riƙa kallon shi. Ya zamana ke ma dan wani muwalatin yana shigowa ta ɓangaren ki. Kin ga a bigi nan a bigi can ai yayi guda biyu kenan. Shine na san na haifi ƴaƴa mata jari. Amma ba ki je ki zauna kuma ki shiru ba.
Ni ma insha Allah zan koma gidana kwanan nan.
Shine magana. Yauwa. Shine sai mu zauna lafiya da ni da ke.
Zan koma insha Allah.
Haka dai. Haka dai.
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kake jera mata, me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.